Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Sunana dai Malam Abubakar Mai Godiya, shugaban cibiyar Mai Godiya Herbal and Holistic Medicine. A yau rana ce ta yara wanda ake kira da ita Children's Day kenan, ya ranar yara na duniya. So wannan rana ina yi wa dukkanin yara na duniya gaba ɗaya fatan alkhairi da kuma fatan Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya shirya mana su, ya shirya zuri'a gaba ɗaya, ya sanya su su zamto shugabanni na gari gaba ɗayansu duk inda suke. Kuma ina mai jan hankali ga iyaye su kula da tarbiyyan wa'annan amana da Allah ya ba su, domin su ne manyan gobe. Ku sani cewa ba a yin tsohon banza har sai an yi yaron banza a lokacin kuruciya. Da wannan nake so in yi amfani da wannan daman in ba da fa'ida ga wacce za a yi wa yara ƙanana amfani da ita, domin akwai wata matsala da take damun yara ƙanana wanda mun yi bayani cewa su yara, musamman tun daga matakin jarirai, jariri mun ce a kula da abu guda uku, domin shi baya magana. Idan ka ga yaro yana kuka, abu biyu ne: ko yana jin yunwa, ko ba shi da lafiya, ko kuma ciwon ciki ke damun shi wannan yaro. Idan har ka ga yaro yana kuka, to wannan shine abin da ke damunsa. Idan yana jin yunwa, mama ta yi ƙoƙarin ta sa mai abincinsa. Idan kuma ka ga yana murtsutsu, yana juye-juye, to cikinsa ke ciwo. To wannan mun ba da fa'ida a baya, mun ce ku samu ruwa na grapes water, ma'ana ruwan inibi, ya zamto kowace uwa tana da shi. Da kin ga yaro yana wannan koke-koken, kin kasa gane mai, ki matsa wannan ruwan ki bashi, insha Allahu rabbi zai samu lafiya sari'an. Sannan kuma abu na fa'ida ta uku, domin larurorin yara abu guda uku ne kawai, musamman a nan ƙasa Najeriya: akwai mura, sai zazzaɓin typhoid ko malaria. To wannan akwai fa'ida triple action da muke so mu baku. Wannan fa'idar a yi amfani a ba yara ita, sunanta triple action. Ita wannan fa'idan ga wannan matsalolin ga ta nan. Wannan fa'idar da za a yi wa amfani idan jariri ne shi, to ba za a cika mai wasu magunguna ba, amma a yi amfani da, idan har alamar ciwon na mura ne, a dinga mai amfani a soya man shanu. Idan aka soya man shanu da tafarnuwa kaɗan, a dinga ɗiga mai, ana lasa mai, sannan ana shafa mai a hanci, insha Allahu rabbi zai samu lafiya sari'an. Idan kuma ya zama daga ɗan shekara 2, ma'ana ɗan yaye, zai iya ɗaukan abu daga kan shekara 2 har zuwa shekara 15, to ga wannan fa'idar da za a yi musu amfani da ita. Shi yasa ne amfani da wannan rana ta yara in taya su murna, kuma in ba da abin da zai taimaka wa su yara manyan gobe, domin kowa ka gan shi daga nan ya fara. Duk wanda ka gan shi da gemu ko ya tsufa, daga wannan. Shi yasa muke martaba wannan rana ta duniya ta yara ƙanana, kuma muke ba da fa'ida yadda ya kamata daga kan ɗan shekara 2. Idan har yaro ya shekara 2, to shi kuma ga fa'idar da za a yi mai amfani: a samu ganyen gwanda da kuma ganyen gaba da kuma ganyen ceɗiya. Wannan abu guda uku za a haɗa su a dafe su. Idan an dafe, sai a tace ruwan, a samu ɗan ƙaramin kofi, yaro ya sha da safe, ya sha da yamma. Insha Allahu rabbi, wannan fa'idar sunanta triple action. Dukkanin wannan matsalar typhoid, malaria, mura, sanyin ƙirji da yake toshe musu, za su samu lafiya. To shi yasa ne amfani da wannan rana ta taya murna dukkanin yaran duniya. Ina taya su murna. Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mana lafiya kuma a sa hazaƙa. Iyaye, ina jan hankali mata, don Allah kar ku zama masu careless ga yara ƙanana, domin amana Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya baku, kuma zai tambaye ku gobe a kanta. Don Allah a mai da hankali a kula da tarbiyya, domin a ba su tarbiyya don su zamto masu jin kai bayan kun tsufa, kun girma. Ko kuma yara, musamman waɗanda suka taso daga kan shekara 4, 5, sun isa bulala, don Allah ku dinga jin maganan iyaye, a mai da hankali kan karatu, a mai da hankali kan karatu, domin gobe ku ne manya, ku ne kuma shugabanni. Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki, ƙarshe ina yi wa iyayenmu gaba ɗaya fatan alkhairi da kuma godiya da suka bamu wannan tarbiyya, suka ɗora mu akan tarbiyya ta gari. Allah ya ba mu ikon saka musu da mu ma ɗaukan ɗawainiyansu tun suna raye da kuma bayan sun mutu, mu ci gaba da yi musu addu'a. Jama'a.